الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 13 ga watan 7 shekara 2026 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Midiya. Yau muna sumuni na 430 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid, sura ta 57. Za mu tashi daga farkon aya ta 6 zuwa ƙarshen aya ta 15 bi iznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gila.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, idan ba a manta ba, muna cikin karanta ita wannan sura, tana faɗin mu'ujizoji wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi don ya zama wa'azi ga mutane. Sai ya ce yulijul laila fin nahari, Allah shi yake shigar da dare a cikin wuni, wa yulijun nahara fil laili, kuma shi yake shigar da wuni a cikin dare. Wato wani lokaci sai ka ga awowin dare sun fi yawa, wani lokaci kuma ka ga awowin wuni sun fi yawa.
Kamar yanzu.
Kamar yanzu. Sannan kuma a tsarin shine ba lokaci ɗaya take duhun ke zowa ba, kuma ba lokaci ɗaya gari ke wayewa ba. A'a, a hankali a hankali ne. Ana tsakiyar dare, to ana nan sai kaga alfijir ya keto, gari yana ɗan yin haske, yana ɗan yin haske kaɗan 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 kaɗan, hasken na ƙaruwa, hasken na ƙaruwa, har a waye gari gari ya washe gaba ɗaya. To haka shi ma daren idan ya zo a hankali, lokacin da magariba za ta zo, za ka ga a hankali duhun ke zowa, yana zowa, yana zowa, har ta kai ga duhun ya ƙwace gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kenan ba take ke faruwa ba. Duka yana ɗaukar wannan ma'anonin guda biyu: yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil laili. Shi yake shigar da dare cikin wuni, kuma ya shigar da wuni cikin dare. Shine ya zam wani lokaci awowin dare su fi yawa, wani lokaci na wuni ya fi yawa. Sannan kuma wajen shigowa ba take ke faruwa ba, sai ya yi a hankali.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, shine shigarwa. Shi yasa ka ji wani wuri ya ce hatta yalijal jamalu fi sammil khiyar.
Gaskiya ne.
Da aka yi magana kafirai, aka ce ba za su shiga aljanna ba sai in raƙumi ya bi ta ƙofa allura, sai aka ce yalijal jamalu, sai in ya shiga, shine yulijul layla fin nahari. Yace yaya? Wa huwa alimun, shi Allah masani ne bi zati sudur, ga abin da ke cikin kirazan bayi. Yace
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da Annabi Muhammad, shine wa rasulihi, ma'aikin Allah din shine Annabi Muhammad. Sannan wa anfiqu, ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, daga abun da Allah ya sanya ku, ku ne kuke wakilcin wannan abun. Sai Allah ya kira abun mustakhlifina, wato kamar wani abu ne aka baku a matsayin riƙon ƙwarya, khalifanci ne. Duk wanda ya zama shine khalifa, wata rana kuma ba shi ba ne. To abin da ake nufi mustakhlifina fihi, duk dukiyar da ka gani, to wani dan halifanci ne an baka riko, daga wani wuri ta biyo ta hannunka za kuma ta wuce.
Gaskiya ne.
Da asali ba taka bace, dan baka zo da komi ba. Zarni wa man khalaqtu Wahidan.
wahida.
Kowa an halicce shi ne shi kadai, bai da komai. Ana nan aka waye gari ka ce wancan kaza naka ne, ka mallaki kaza, ka mallaki kaza, ana nan har wannan abun ya zo ya taru. To kuma wannan abun da ya taru, ka tuna za ka mutu, za a bar wa magada shi. Ashe halifanci ne aka baka. Sai aka ce to cikin wannan abun da aka baka, yi ƙoƙari ka taimaki waɗanda ba su da shi. Shine wa anfiqu, ku ciyar. Me za ku ciyar? Mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, abinda muka sanya ku halifanci a cikin wannan dukiya. Fallazina amanu minkum wa anfaqu waɗanda suka yi imani suka ciyar, lahum ajrun kabir, suna da babban lada.
lahum,
Ya ce yaya?
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ce wa malakum, me ya same ku, me dalili, la tu'minu billahi da ba za ku, la tu'minuna billahi da ba ku yin imani da Allah. War rasul wawul hali, war rasulu alhali manzon Allah yad'ukum yana kiran ku li tu'minu bi rabbikum don ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin, alhali ya riƙe alƙawarin ku in dai ku mu'mine ne. Na farko ya ciyar da ku, ya shayar da ku, ya ba ku rayuwa, sannan kuma ya ci gaba da azurta ku a yi ruwa ku samu amfani, wannan abun ya zo ya wuce. To wannan abubuwan da Allah yake yi maku, sai ya ce to mafitar ku kuma ku bautata masa, zai ba ku abun da ya fi wannan, sai ya zama kun kiya.
Gaskiya ne.
Shine ake tambaya me dalilin ku? Wa malakum, me dalili, la tu'minuna billahi da ba ku yin imani da Allah. War rasulu alhali ga manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yad'ukum yana kiran ku li tu'minu bi rabbikum don ku yi imani da Ubangijinku.
Alaihi wasallam.
Wa qad akhadha mithaqakum alhali ya riƙe alƙawuran ku in kuntum mu'minina in dai ku masu imani ne. Ya kamata ya zamto alƙawarin da kuka yi da Allah tun alimu zarra, wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim, ya ce alastu bi rabbikum qalu bala.
Gaskiya ne.
Yace shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim, ya ce afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Kenan wannan kayi alkawari da Allah cewa zaka bautata masa, to wannan alkawarin ka riƙe shi, dan ya ce wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika alkawarin da na yi da ku, shine ku bautata man yadda na ce.
Ƙwarai ko.
Ufi bi ahadikum, ni ma zan riƙe alkawarin ku na baku aljanna. In kuka yi imani za ku samu rahama, in kuka kafirce kuma Allah ya riga ya gaya muku wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar.
Ƙwarai ko.
Yace yaya?
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Ya ce huwallazi yunazzilu ala abdihi, shi Allah shi ya saukar akan bawansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ayatin ayoyi bayyinatin bayyanannu. To ina wanda ya ce alkur'ani a dunkule yake?
To.
Ku ji da kyau abin da ayar nan ta ce fa. Huwallazi yunazzilu ala abdihi, shi Allah shine ya saukar akan bawansa annabi Muhammad ayatin ayoyi bayyinatin bayyanannu, sai dai ka gaza ganewa kawai.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ka gaza gane shi a Ƙur'ani wani zai gane shi. To kuma ba daidai ba ne ka ce babu dalilin kai ka kasa ganewa.
Gaskiya ne.
Kuma ba dalili ba ne kai baka ga abu ba ka nuna wai wannan abun babu shi ne kwata-kwata. A'a. Zai iya yiwa wani ya ga wani abu wani shi bai gani ba, wani ya samu wani ya rasa. Mun sha buga misali. Yanzu duk faɗin Najeriya akwai wanda Najeriya ta mai kaɗan wurin neman kuɗi, saboda shi a nan ya bincika ya bincika bai samu ba. Ana nan sai ka ga ya tafi Ghana.
Ƙwarai ko.
Kuma ya samu ya dawo. To sai ce ba kuɗi Najeriya?
Bai yiwuwa.
Ana nan wani sai kaga ya tafi Nijar, wani sai kaga ya tafi Libya, kuma ya ga dama ya tafi can ɗin kan ya dawo ya tadda wani wanda ya bari ya hishi kuɗi.
Ƙwarai ko.
Shi kuma a nan ɗin ya samu. To yanzu daidai ne ya riƙa cewa ba kuɗi Najeriya?
Bai yiwuwa.
Sai dai ya ce shi bai samu ba, amma wani ya yi mi?
Ya samu.
Wani ya samu. Saboda ka riƙa cewa ba kaza cikin Qur'ani, wannan kawai kana dai faɗin albarkacin bakinka. Amma Allah tun da ya ce ma akwai komi, sai dai ka gaza ganewa.
Ƙwarai ko.
Ana tafiya gina zinari, wani ya je ya tadda jama'a wurin, kuma ya samo ya dawo ya baro su, ko ba taɓa yi ba?
Ƙwarai ko. An sha yi.
Ana zuwa. Kuma ai ga faɗin duniya da muka zo, mutum nawa ka girma a shekaru kuma ya fi ka kuɗi, shikenan sai ka ce ba kuɗi duniya?
Bai yiwuwa.
Ce man ba kuɗi duniya, saboda ai ga wanda ka girma sai da wayanka ma aka haife shi ko aka yi auren mahaifiyar shi, ya zo cikin duniyar da kake rayuwa, kuma ba kwance tadda ka ba, kana nema.
Ƙwarai ko.
Kuma ba wai baka son kuɗi ba, kana so, amma kuma aka haife shi kawai ya zo faka faka, ya zo kawai ya kuɗi ya baka, sai ka ce man ba kuɗi duniya?
Ƙwarai ko.
Ka ce man ka gaza samu.
Bai yiwuwa.
Amma baka isa ka ce to tun da dai ka gani ban samu ba to babu kuɗi duniya. Ga wani an haife shi ya zo ya samu.
Ƙwarai ko.
Da haka kaka ƙara cewa ba wani abu cikin Ƙur'ani. Ka dai ce kai baka gane ba, kai baka gan shi ba, kuma baka hana ya haya masa suka ya gan shi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Rishin ganin da kai baka gan shi ba, to baka hana ni in gane shi.
Yanzu da ya zama ba nan kake neman abun ba, baka gan shi ba, amma da ka tafi cikin littattafanku can, tun da ka yadda baka ganin ba ma, amma ka ce abun na can.
Ƙwarai ko.
Abu nawa ne wanda ba su gan shi a littattafan ba? Da muka kawo umarnin raka'o'in sallah, muka ce ga yadda umarnin nan yake cikin Qur'ani, muka ce sallan mu iri ɗaya ce da ku, amma ga ta cikin Qur'ani, amma ku sani babu ita a hadisin nan da kuke magana. In dai umarni ne da siga umarni, babu. Har yanzu ba su yadda cewa babu ba, amma kun ba su gani ba, sun gaza samowa.
Gaskiya ne.
Huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shine ya saukar da ayoyi bayyanannu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan mi? Li yukhrijakum, dan ya fidda ku, min zulumati, daga cikin dubbai na jahilci, ila nuri, zuwa ga haske na musulunci. Wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Lalle Allah dangane da ku mai rangwame ne kuma mai jin kai ne. Kamar yadda Allah kuma ya siffata Annabi Muhammad da irin wannan siffai, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Nan kuma wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim.
La ra'ufur
Shi annabi mai rangwame ne, mai jin kai ga mutanen shi. Shi ma Allah mai rangwame ne, mai jin kai ga halittunsa. Ina fata an gane. Sai ce yaya?
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Ula'ika. Kullum. Gaskiyar labari kenan. Ya ce wa malakum, me dalili, me ya same ku? Wa malakum, Alaramma.
Na'am.
Yabbin.
Yabbin. Sha biyu.
Guda goma sha nawa?
12.
12. Ya faru daga alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum, ƙirga mana Alaramma.
Ɗaya.
Wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fasawfa nutihi ajran azima.
Haka.
Wa ma lakum fakulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin.
Biyu.
Wa ma lakum inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumit.
Uku.
Wa ma lakum ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
Hudu. Haka.
وما لكم وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء.
Biyar.
وما لكم ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأويكم النار وما لكم وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ.
Shida. Bakwai. Takwas.
وما لكم وقيل اليوم ننسيكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأويكم النار وما لكم فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Tara. 10.
وما لكم وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
11.
وما لكم jimla yabbin.
Sun cika.
Nan suke karewa mana Alaramma.
Sun cika.
Shine Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa malakum, me dalilin ku, Allah tunfiqu fi sabilillah, da ba ku ciyarwa don yaɗa hanyar Allah. Za ka tuna ba ƙarfinka ba, ba wayanka ba, wani ya fi ka jajircewa, amma Allah mai girma da ɗaukaka ya azurta ka fiye da shi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kuma ba a yadda ka kwanta ba. Duk yadda kake ganin ka buga ka buga, to kuma kwanciya haramun ce wurinka. Allah ne ya ce Fabtagu inda Allahir rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah.
Fabtagu inda Allah.
Dama ai duk yadda kai, hatta lafiya ta jiki, Allah bai yi mutane iri ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Tsayi, Allah bai yi mutane iri ɗaya ba. Dukkan rayuwa Allah bai yi mutane iri ɗaya ba. Saboda haka ba ka gane level ɗin da kake sai ka yi iyaka ƙoƙarin ka.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Duk abin da ya taso mai matsala, Da wanda ya tashi ya ruga da wanda ya kwanta, wane ne ya gwada yana so ya tsira?
Wanda ya ruga.
Wanda ya ruga shi ya nuna yana so ya tsira. Saboda haka kenan Allah ya ce ku tashi ku nema, amma bai yi ƙarfin arzikin ku iri ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Tana iya yiwa kai ne uban gidan mutum, ka koya mashi wannan sana'ar, kai ne ka koya mashi ba, amma kuma ya zo wata rana shi ke taimakon ka.
Zafin nema baya kawo.
Zafin nema baya kawo neman samu, amma dole kuma a yi zafin nema.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Dole ne.
Dole sai an yi zafin nema, amma ba lalle shi ke azurtawa ba. Shine Allah cewa malakum, me dalilin ku Allah tunfiqu fi sabilillah, ku da Allah ya ba ba za ku taimaka, ku taimaki hanyar Allah ba? In Allah ya hore maka ya zama ka gina asibiti, ka yi makaranta, ka yi taimakawa mutane da ruwan famfo, ka yi duk wani abu da zai taimaki al'umma ya raya su, marasa galihun da ba a samu damar biya musu makaranta ba, wasu marayu ne, a ɗauke su a sanya su. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah, me yasa ba za ku ciyar dan yaɗa hanyar Allah ba?
Allah tunfiqu.
To wannan kuma ba shine kuma ya baka lasi kai kuma ka ce ka zanna ba za ka yi sana'a ba. Abin da kake so ka riƙa cin wannan fi sabilillah, ka ce kai rayuwarka nan ta tsaya duk sana'o'in duniya, wannan ya kama sana'ar walda, wannan ya kama kafinta, wannan ya fara tuka igiya, kawai kai kuma ka zaɓan ma kanka a duniya ka ce kai bari ka riƙa bara kana ci.
Ci ma zanne.
Ne wannan ci ma zaune ko ka rataya a jikin al'umma, kai ba za ka miƙe ka samu ba. Saboda haka takaici da shi za ka rayu, bukatunka ba biya za su riƙa yi ba, kuma za ka riƙa ba mutane haushi, kuma mutane su ma za su riƙa baka haushi, saboda za ka tambayi mutum ya ke baka. Da kai da shi wa ke da gaskiya?
Shi wanda ya hana.
Ka tambaye shi ya bai baka, me dalili?
Ƙwarai ko.
Da kai da shi ga mu wanda ya gaskiya. To saboda raina wayo kuma kana iya zuwa ka ji haushin shi, ka riƙa cewa bai da mutunci, kai mutunci a baka.
Ƙwarai ko.
Saboda haka dole kowa ya tashi ya nema. Addinin musulunci bai yarda da cima kwance ba. Wajibi ne ka tashi tsaye ka jajirce iyayenka bakin abin da Allah ya ce da ka kuma ka samu. Wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Yace walillahi mirasu samawati wal ardi, wato gadon sammai da ƙasa, dukkan abin da ke bayan ƙasa Allah shine zai gaje shi. Shine inna nahnu narisul arda Wa man alaiha wa ilaina yurja'un.
wa man alaiha.
Allah ce mu za mu gaje abin da ke ban ƙasa baki ɗaya. Shine walillahi mirasu samawati wal ardi. Allah ya ce to daga cikin mumine kuma akwai waɗanda zamanin manzon Allah an yi gwagwarmaya, an sha gwagwarmaya tare da su. Duk wani faɗi tashi, duk wani hari da aka kawo mu mumine da su aka kawo, duk wani tsanani tare da su aka shiga. Akwai waɗanda kuma sai bayan an ci nasara sai Allah ya kawo su.
Ƙwarai ko.
Sai Allah ya ce to ku sani ba ajinsu ɗaya ba, da waɗanda aka yi gwagwarmaya tare da su da waɗanda suka zo daga baya. Amma su na daga bayan sai aka gaya masa su ma Allah ya masa albishir na samun rahama, don kada su ga an wofintar da su. Saboda addinin musulunci mai mutunta al'umma ne da tattalin mutane da koya ma mutane iya yadda ake hulɗa da mutane. Idan aka zo aka yaba waɗanda suka yi gwagwarmaya zalla su kaɗai, ba a yi magana waɗanda suka zo daga baya ba, sai su gashe ba su da muhimmanci. Idan kuma ga baki ɗaya aka yi masu kuɗin goro, su waɗanda aka yi gwagwarmaya da farko sai su ga cewa wannan jarumtar da suka yi ba ta fito ba. To sai Allah ya haɗa duka ya yabi abu. Ya ce la yastawi minkum man anfaqa, ba su zowa ɗaya in an ɗora su a sikeli, man anfaqa wanda ya ciyar min qablil fatih tun kafin a samu nasara, wa qatala kuma yayi jihadi. Sai aka ce ula'ika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu. Aka ce ula'ika, kun ga waɗancan waɗanda aka yi gwagwarmaya da su, aka kafa tafiyan musuluncin nan da su, a'zamu darajatan, su suka fi girman daraja min allazina anfaqu fiye da waɗanda suka ciyar min ba'du bayan an ci nasara, wa qatalu kuma sannan suka yi jihadi.
Gaskiya ne.
Sai Allah ce amma wa kullan dukkansu, da waɗanda aka yi gwagwarmayar da su da waɗanda suka zo daga baya, wa'adallahu husna, Allah ya yi masu kyakkyawan alƙawari. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ce dukkan abin da kuke aikatawa Allah yana kallon sa. To a can da aka yi maganar bambanci na daraja, waccan aya ta Suratun Nisa'i da ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja, wa kullan wa'ada Allahu alhusna.
Na'am. Minal
Sai da ya ƙara maimaita ya ce wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran azima.
Ƙwarai kuwa. Tafsirul Qur'an.
Tafsirul Qur'ani Bil Qur'an.
bil Qur'an.
Da aka faɗi waɗanda aka yi gwagwarmayar da su, aka dawo aka daidaita su, aka ce wa kullum wa'adallahu husna, kowanne yana da kyakkyawa.
To dan kada su yi zaton an masa kuɗin goro, sai aka ƙara maimaitawa a can aka ce wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima.
Ƙwarai ko.
Amma fifikon nan fa akwai shi, amma dukkan su dai suna da kyakkyawan rabo a wurin Allah. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine Allah ya ce ula'ika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du. Su waɗancan na farko su suka fi girman daraja fiye da waɗanda suka zo daga baya. Min ba'du kenan, suka zo daga baya, wa qatalu, su ma suka yi jihadi. Amma wa kullan, dukkan su, wa'ada Allahu husna, Allah ya musu kyakkyawan alkawari. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah dangane da abin da kuke aikata masani ne, kuma zai baku labari. Man zallazi
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne wanda zai ba Allah kyakkyawan rance, fayudha'ifuhu lahu, Allah ya lullunka mashi, walahu ajrun karim, kuma yana da lada mai karamci. Karim shine ka ba da kaɗan a lullunka maka. Shine Allah yake tambaya wane ne wanda zai ba wa Allah rance.
Gaskiya ne.
To tambaya shine, shin shi Allah da wannan ne ai laqad sami Allahu qawlan allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya.
Gaskiya ne.
Kafirai suka ce to ashe ma Allah mabukaci ne, ga ya zo yana tambayar rance. Sai aka ce a'a, sanaktu ma qalu wa qatalahum al-anbiya bi ghairi haqq. Bari a warware maku karatu yadda yake.
Na'am.
Mi karatu yake gaya muku? Cewa idan ka ɗauka ka ba mabukaci, sai mabukaci ya ansa, to wannan ansar da ya yi Allah ne ya ansa. Alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati wa anna Allah huwa tawwabur rahim. Yace alam ya alamu, su mutane ba su sani ba, shin Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, shi ke ansa tuba ga bayinsa, kuma wa ya'khudhu sadaqati, shi yake ansa sadakoki da ka mika kai kaga ka ba mabukaci ya karɓa. Allah ce ni na ansa.
Gaskiya ne.
Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati wa ma yaf'alu. Kenan a lokacin da ka miƙawa mabukaci sai ya ansa, Allah ce to wannan taimakon da kai Allah shi ya karɓa, saboda shi ne zai biya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane karatu. To don haka nan Allah yana tambaya mabukata ne cewa a taimake su, a ba su, saboda shi Allah akwai tsari na kare haƙƙin mai rauni. Yanzu za a yi ma wani fin ƙarfi wanda kai dai ba za ka iya saka wannan abu ba. Kawai kana nan sai ka ga wannan mutumin wani bala'i ya mulmulo ya faɗa mashi. Allah ne ya shiga maka faɗa. Wanda bala'in da ya faɗa mashi kai baka iya jefa shi cikin irin wannan fitina, ya fi ƙarfinka.
Ƙwarai ko.
Kuma inda za ka mame shi ka buge shi sai a ɗaure ka. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To amma kana kwance sai wani abu ya faru wanda ke da shaidu, kowa ya san baka ciki. Wannan abun babu ruwanka, kawai Allah ne ya sarƙa shi cikin wannan bala'in.
Gaskiya ne.
Wanda ba wanda ya sai aza maka alhakin wannan abun, sai dai su mutane masu basira sai su riƙa cewa wallahi alhakin wane ne.
Haka yake.
Masu basira, masu lura da al'amura za su riƙa cewa ka Allah ya saka mu wane. Kaga nan ya zo ya ci mashi mutunci, ya mai kaza, ya mai kaza, ya zalunce shi, ji shi ma abin da ya same shi. Amma ba wanda zai kira ka kotu ko wajen 'yan sanda a ce to kai ya akai wanan nan da ya taba cutarka ga ya shiga bala'i, ya akai haka? Ba wanda zai ma wannan magana.
Bai yiwa.
To shi haka sakamakon Allah yake. Idan Allah ya tashi sakamako to zai maka abin da kai baka iya yin makamancin shi. To shine nan Allah nan ma shigan ma mabukata yake tambaya musu, yake cewa a taimake su.
Ƙwarai ko.
Shine man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudaifuhu lahu wa lahu ajrun karim.
Lahu ajrun karim.
Abinda ake kira karim dama, baka ji ana cewa an batana fiha min kulli zaujin karimin ba?
Ƙwarai kuwa.
Tsiro wanda Allah ke tsirarwa a bayan ƙasa sai ya kira shi karim. Me karim? Shine ka ɗauki masara ƙwara uku ka jefa ta ka rufe, wannan ƙwara uku in ta fito sai ta baka ɗaruruwa.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Haka shine ka ɗauki ƙwallon mangwaro guda ka jefa, shi ma in ya hito sai ya baka bila adadin har ka gama rayuwarka, duk shekara sai ya baka. Wani ma a shekara ya baka sau biyu. Shi ake kira karim. Shine duk wanda za ka yi ma wani alkhairi sai ya linka maka wannan alkhairin, to shi ake kira wani ya yi karamci, yana da karamci. Karamci shine a baka, a yi maka wani alkhairi, kai kuma ka linka alkhairi fiye da wanda aka yi maka. Na fata an gane karatu.
Gaskiya ne.
Shine nan Allah shi ma in ka ba da dan ai ya faɗi yadda zai linka maka. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim.
kamasali habbatin Gaskiya ne.
Allah ce duk wanda ya taimaka za a lullunka masa ne. Sai ce
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yau kamar wani ya tambaya ya ce a'a, to shi sakamakon nan da aka ce za a yi masu fayudha'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim, yaushe za a yi shi? Sai Allah ce yawma uni ne na tashin alkiyama, zarfu ne kenan.
Gaskiya ne.
Yawma taral mu'minina, ranar da zaka ga muminai maza, wal mu'minati, da muminai mata, yas'a nuruhum, hasken su yana tafiya, baina aidihim, ta gaba gare su, wa Wa bi aimanihim, da kuma damansu.
Wa bi aymani.
Wato ta ko ina zaka ga su muminai ranar tashi alkiyama haske suke yi, haske ta ko ina, cikin farin ciki da annuri da annashuwa da kwanciyar hankali. Shine yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aimanihim. Sai Allah ce bushrakumul yawma, farin ciki ya tabbata gare ku, domin za ku samu jannatun, gidajen aljanna, tajri min tahtiha anharu, wanda koramai suke gudana a ƙarƙashi, khalidina fiha, in kun shiga har abada. Yace zalika huwal fawzul azim, wannan shine babban rabo.
Gaskiya ne.
To tun da su waɗannan munafukai na gaba an yi bayanin mumine an ƙare, to sai kuma sakamakon su suma.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
فضرب. Gida. وغركم. Shukran, jazakumullahu khairan. Yawma yaqulu almunafiquna, a ran nan ne kuma munafiqai maza, wal munafiqatu, da munafiqai mata za su faɗa. Suwa za su gayawa? Lillazina amanu, za su gayawa masu imanin da gasu can suna tafiya cikin haske da annuri, yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim.
Ƙwarai.
To sai munafikai su biyo muminai, sun gansu cikin annashuwa, sun gansu cikin farin ciki, sun gansu cikin haske, sai su ce unzuruna, ku saurara mana mana, ku saurara mana, naqta bismin nurikum, mu ɗosani wannan hasken naku. Ku taimaka mana mu ma mu ɗosani wannan haske.
Allahu Akbar.
Shine naqta bis min nurikum, wato mu kunni wannan hasken. Kaji ana cewa inni atikum min habi qabasin ko?
Ƙwarai kuwa.
La'alli atikum min habi qabasin a can suratu Taha, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Kasan can an ce la'alli atikum min habi qabasin aw jizwatin minan nari la'allakum To qabas din shine haske.
La'allakum tastalun.
Shi yasa zaka ji an ce ma mutum qabus, daidai yake da nur. Eh, qabus ba da Nura da qabus da badaru duk yana nufin haske ne.
Gaskiya ne.
Duk ma'ana ɗaya yake badawa. Ina fata an gane. Ba ma shan taba shine qabus. Eh, ga shugaban ƙasar Oman wanda ya rasu sunan shi Qabus. To Qabus daidai yake da Nur. Da a ce mai mutum Nura, da a ce mai Badar, da a ce mai Qabus, duk ɗaya ne, ma'ana ɗaya yake bada.
Gaskiya ne.
To an samu suna ne daga wannan kalmar qabas ɗin. To shine ya ce naqtabis min nurikum, ku tsaya mana, in ji munafukai suke ga mu'minin, mu dosani wannan hasken naku. Kila sai a ce musu a'a, irji'u wara'akum, ku koma baya, faltamisu nuran, ku je ku nemi hasken, ku koma duniya mana in kuna iyawa. Mu daga duniya muka samu wannan hasken, ku kuma ku je duniya ku samu naku.
Gaskiya.
To sadda za ku zo duniya an tashi ai. An riga an gama, kasuwar ta watsa, kasai ma an nade ta.
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan sun makara. Shine kilar ji'u wara'akum, ku koma bayan ku, yana da ma'anoni biyu: in ma baya a nan din daga inda suke magana, in ma duniya, domin ita duniya nan su suka samo nasu hasken, kenan su dawo duniya su ma su samu nasu hasken. Shine kilar ji'u wara'akum, ku koma bayan ku, faltamisu nura, ku je ku nemi wani hasken daban. Faduriba bainahum bisurin, kawai sai a buga wata katanga a tsakaninsu. Ana suna cikin wannan magana sai a sa katanga.
To.
Lahu babun, ita wannan katanga tana da ƙofa, akwai bawwaba, tana da gate. Baɗinuhu fihi rahama, ta can ɓangaren inda muminan suke wato rahama ce.
Da natsuwa da kwanciyar hankali. Wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta kuma baya azaba ce inda su waɗannan munafukan suke.
To.
Take za a sa wannan katanga ya zama ta bayanta yadda ka san dai firij. Idan ka zo ta bayan firij ka taba, me zaka ji?
Zafi.
Zafi zaka ji.
Ƙwarai.
Amma in ka zo ta ciki kuma fa ka taba, sanyi zaka ji.
Sanyi.
Shine lahu babun baɗinu, kan ma ka ce abun bai yiwa, ga yanan tun duniya ma ka gani.
Ƙwarai ko.
Lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azabu. Ta ciki sanyi, ta baya zahi, ta baya inda kafirai suke, ta ciki kuma inda mumine suke. Ai wannan katangar ce Allah ya baka labari ya ce wa bainahuma hijab.
Ƙwarai kuwa.
Wa alal arafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Ina fata an gane. Da haka kenan sai a ce, ah, shin tambayar da za a yi maku, sai munafukan su riƙa tambayar mumine suna cewa muna tambayar ku, shin alam nakum ma'akum, yunadunahum kenan. Suna kiransu suna cewa alam nakum ma'akum, yanzu su wane ba tare muke ba a duniya? Ba tare muke da ku a duniya ba, yanzu yau kuma wasa tare ci banban. To a duniya ba wulakanci kuka yi ba?
Ƙwarai ko.
In an karanta Qur'anin, Qur'anin ma ba shari kuke mashi ba? Mabiyin Qur'anin ma kafurta shi kuka yi.
Tabbas.
Saboda haka, dan haka yadda a nan duniya ba ku ɗauki mumine komai ba, to fal yawmal ladzina amanu minal kuffari yadhakun alal ara'iki yanzurun.
Yadhakun.
Na fata an gane. Dan haka yau su ma mumine za su rama dariyar da kuka yi masu. Shine yunadunahum, sai su riƙa kiransu, wane, wane, alam nakum ma'akum, yanzu a duniya wane ba tare muke ba? Kalu sai su ce bala, eh, magana tare kan ba haka ba ne. A duniya tabbas tare muke, amma walakin nakum fatantum anfusakum, ku kun fitini kawunanku. Wa tarabbastum, kun yi dako ma kuna jira wani bala'i ya same mu.
To.
Kullum gani kuke wata fitina za ta same mu. Wartabtum, kun yi shakka dangane da abin da muke faɗa maku na addinin musulunci. Wa gharratkumul amaniyu, gurace guracen duniya ya ruɗar da ku. Hatta ja amrullahi, har mutuwa ta zo ta same ku.
To.
Gashi har kiyama ta faru. Wa gharrakum billahi al-gharur, ay mai rudi shaiɗan na mutum da na aljani ya rudar da ku.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kenan muna tare a duniya, mun yi tare amma ta zahiri, kowa kuma da manufarsa. Saboda haka wannan ba zai maku amfani ba. Ya ce
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأويكم النار هي موليكم وبئس المصير.
هي مولاكم. Wannan aya tana nuna maka ana magana ne da munafukai waɗanda suna sallah, suna abubuwa na addini, amma munafukai ne.
Gaskiya ne.
Domin aya cewa ta fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, yau ba za a anshi fansa daga wurin ku ba, wani ya ba da wani abu a cece shi, ku munafukai. Allah ce ba za a ansa ba. Wala min allazina kafaru, balle waɗanda suke kafirai. Kenan waɗannan su ba kafirai ba ne.
Ƙwarai ko.
Waɗanda ake magana da su. Don da aka ce fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun, sai aka ce wala min allazina kafaru.
wala min
Ba za a anshi fansa daga wurin ku ba, ku ba da wani abu a ƙwace ku. Allah ce ba za a yi haka ba. Ku munafukai, wala min allazina kafaru, haka su ma kafirai ba za a anshi wani abu daga wurin su a tseratar da su ba. Dan haka da ku da su ma'awakumun nar, matattarar ku shine wuta. Saboda haka shi munafiki, kasancewa shi munafiki yayi sallah ko yayi azumi ko yayi tare da mu'mini, wannan abun ba wai rage mashi ma matsala zai yi ba, ƙara mashi ita zai yi.
Gaskiya ne.
Ce innal munafiqina fid darakil asfali minan nar walan tajid lahum nasira.
fid darakil
Allah ce su munafikai suna can ƙarƙashin wuta, saboda shi munafiki bai da daɗin zama. Kafiri ya fi shi daɗin zama, saboda shi dama bai yarda ba. Shikenan shi kuma nan zai shigo ciki ne ya san sirrin kai, cutar da kai.
Ƙwarai ko.
Allah ce hiya maulakum, ita wutan nan ita ce wadda za ta jibinci lamarin ku, ko komi bai ishe ka ba. Wani wuri ya ce hiya hasbuhum wa la'anahumullah. Wuta ta ishe su kuma Allah ya la'ance su. Wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Muna fata Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu.
Amin.
Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 50 daidai.
Ƙwarai kuwa.
Mun raba 200. Kar ku manta asalin wannan shiri na ga fili ga mai doki dangane da hadisai irin su Bukhari da Muslim, su Tirmidhi, Nasa'i, muka ce abin da ke ciki ba kowane abu ba ne ingantacce. Masu ƙarya suna suka kasa suka tsare suka ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, shi ma sabkar da shi aka yi, hacca suke ma hadisan ai su ma wahayi ne. Muka ce a'a, manzon Allah ya rasu fa aka wallafa littattafan nan, sahabbai ma sun koma ga Allah, Tabi'ai ma sun koma ga Allah, su Bukhari ko wanda ya ga sahabi ba su taba gani ba. Amma tun da kun tsaya kim da kim kuka ce fassara Qur'ani suka zo yi, sai muka ce to bari mu zaro hadisi 100, kowane hadisi mu gwada muku ayar da ya karyata.
Ƙwarai ko.
Ku kuma tun da kun ce fassara aya ne yake yi, har kuna kafa hujja da ayar litubayyana linnasi, wai hadisi bayani yake ma aya. Muka ce to ga hadisai 100, kowane hadisi ku gwada mana ayar da ya fassara, mu kuma za mu gwada muku wanda ya karyata.
Ƙwarai ko.
Yau muna cikin Sunan Tirmidhi.
Na'am.
Hadisin da za mu kawo alaramma yau, cewa aka yi sahabbai sun zo, wani daga cikin sahabbai ya taro su, ya haɗa masu dina, ya dafa masu giya suka sha, kuma lokacin sallah ya yi, wai aka sa Sayyidina Aliyu yana buge da giya, aka ce ya ja sallah, ya karanta kuliya, ya karanta ta kai da gindi. Cikin karanta kuliya sai da ya ce to su ma suna bautawa gunki. Kaji wannan ƙarya fa, kuma baka san illa hadisin ba. Bayan aya hana giya ne ta sauka, saboda sun ce ayoyin hana giya sun zo daban-daban, sai suka ce ta ƙarshen ce kawai bata sauka ba, amma wannan yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun, inda aka ce giya babban zunubi ne, suka ce lokacin da aka yi abun wannan ayat ta sauka. Innamal khamru ita ce bata sauka ba, amma wannan wadda ta ce fihi ma ismun kabirun, giya babban zunubi ne, Allah ya ce to wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Duk sun ga wannan ayar, wai aka ce su kuma sahabban wai suka sha giya kuma suka zo sallah. Saboda haka bari mu shiga cikin hadisin mu ji ayar da ya fasara. A daga Sunan Tirmidhi, albishir kwamfuta, ga Sunan Tirmidhi ya bayyana, hadisi na 3026, ya ce an Ali bin Abi Talibin, daga Aliyu dan Abi Talib, qal, ya ce sana'a lana Abdurrahman bin Aufin ta'aman.
Gaskiya ne.
Suka ce Abdurrahman bin Aufin ya dafa mana abinci, fada'ana, sai ya kira mu muka zo muka ci abincin nan. Wasaƙana min alhamri, ya ba mu giya muka sha. Fa akhazat alhamru minna, sai giya ta kama mu muka yi tatul, kowa ya shiga cikin maye.
Subhanallah.
Wa hadaratis salatu, sai ga lokacin sallah yayi. Kaka sadaka, wai sahabban manzo Allah ke gaya ma wannan. Yanzu gobe dan Allah wani wanda ba musulmi ba yazo ya ce ai gaba ɗayan sahabban mu yan giya ne, sahabban manzo Allah yan giya ne, ce za ya tsokani musulunci.
Ƙwarai ku.
To ga ya rubuci cikin littafi. Kuma ku ba ku san matsalar nan ba. Kullum ku abin da kuke gani wai in aka gama da masussuka shikenan, wai ai maku maganin masussuka dai, ai karan masussuka, ai masussuka sharri. Wallahi ba wannan ne mafita ba. Shine in yau masussuka kuka yi maganin shi ko kashe ne kuka yi, tun da wannan kazanta tana cikin hadisan, za a samu wani ya zaro shi ma ya karanta.
Tabbas.
Amma mafitar shawarar da na baku shine mu taru mu hidda kazamtar daga cikin littafin, sai ya zama duk wanda aka haifa nan gaba bai ganin kazamtar balle ya karanta.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine shawara. A haɗu a fidda wannan ƙazantar, shikenan sai mu zauna lafiya. Amma yau in kuka yi magani na, gobe kuma Allah zai hiddo wani shi ma ya gani, ya buɗa ya karanta. Shi ma in kuka kashe shi, gobe Allah zai hiddo wani. To amma tun daga asalin ciwon a hidda shi daga cikin littafin, shikenan. Da mun yi bikin hidda su, muna hidda duk wata ƙazamta, mu ɗauko Ƙur'ani mu gwada da ayar Ƙur'ani, mu ce to wannan shi ma ya saba, a cire shi. Wannan ma shi ya saba, mu yi taron malamai, duk kowane hadisi a cire shi, shikenan.
Gaskiya ne.
Ba a ƙara samun wani ya zo ya ce ga wata ƙazanta cikin Bukhari, sai a ce a wannan tsohon ne, ƙarya ne dama, ga na gaskiyan nan.
Gaskiya ne.
Ba shikenan ba?
Eh.
To wai da giya ta kama wai sahabbai sun sha sun yi tatil, faqaddimuni, wai sai su sahabban suka ce masa Sayyidina Aliyu to ka ja mu sallah. Fa qara'atu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wai a ciki sai na karanta wa nahnu na'budu ma ta'budun, wai mu ma muna bauta mu gumakan da kuke bautata mawa. Qal, wai fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da ayar da ta ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Ya isa. Sai wai shine sai Allah ya saukar da wannan aya cewa la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Kar ku kusanci sallah alhali kuna cikin magagi sai in kun san abin da kuke faɗi. Shikenan sai aka jone da wannan ayar. To yanzu in aka je aka karanta ma jahili sai ya gaza bambance tsakanin ayan nan da wannan labarin.
Ƙwarai ku.
Ita kuma wannan sukara kwata-kwata ba ma ta shan giya bace ba. La taqrabu salata wa antum sukara, abinda aka ce duk wanda yake cikin rashin lafiya, wanda yake cikin magagi, shi yasa aka ce waja'at sakaratul maut.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Yanzu sakaratul mauti sai ka ce man giya ce can?
A hadisin ka ba ka mance can inda ka ce manzo Allah yana cewa inna lil mauti sakarat ba? Can magiya ce?
Ƙwarai ko.
Eh? Kenan ana magana wanda rashin lahiyar shi ta kai tsananin bai sanin abin da yake yi, sai Allah ya ce to ai sallah ita ta sabka da kanta ma daga kanshi, ba shi ya sabka ba.
Gaskiya ne.
Tunda bai san me yake yi ba. Da haka ba ma labarin giya ba ne a ayar. Sai suka ce a'a, wai ita ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru, wai ita ce ta ƙarshe, daga ita ne aka bashan giya. Amma da wannan ayar ta sauka, yas'alunaka anil khamri wal maisir, giyar da aka ce fihi ma ismun kabirun, cikin lamarin giya da caca akwai babban zunubi.
Ƙwarai ko.
To ba sahabin da zai ga an kira abu ismun kabirun, babban zunubi, kuma ya aikata shi.
Gaskiya ne.
Domin aya ta ce sai ka nisanci ismun kabirun sannan ka samu rahama, in tajtanibu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, in kuka nisanci manya-manyan laihukan da ake hana ku, to sannan nukaffir ankum sayyi'atikum, dan abin da ba a rasa ba sai a yafe muku. To yanzu sahabi ya ga an ce ma abu wannan ismin kabirun ne, babban zunubi ne, kuma ya zo ya yi shi?
Gaskiya ne. Bai yiwa.
Babu sahabin da zai wannan. To yanzu tambayar da gare ni shine, wannan aya ku gaya mani wace aya ce, wannan hadisi ku gaya mani wace aya ya fassara. Ita dai ga wannan aya, la taqrabu salata wa antum sukara, ba ta mai kama da labarin giya ba.
Ƙwarai ko.
Kuma a cikin aya har ta kare ba a ce ma wani sahabi ya sha ko rake, ba a ce ya sha ba, ko hura cikin aya, ko kunu ba a ce wani ya sha ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Amma haka kawai haka ga giya ka ce sahabbai kuma sun sha giya. Jiya da aka masa Sayyidina Aliyu ƙarya, wai Sayyidina Aliyu shine da ya sha, shine ya shiga gaban sallah, wai har ya karanta wannan kul ya ayyuhal kafiruna, har ya caccanza ta, wai saboda yana buge da giya.
Kuliya. Kai.
To tambayar da gare mu, ba kun ce su wannan hadisan suna fasara aya ba ne? Ku gaya mani wace aya ta fasara. Wanda ya ce wani sahabi ya sha giya har an taru, Abdurrahman bin Aufin shine ya ma ya sa aka dafa giye ya ba sahabbai suka sha suka yi tatul, wai suka taru suna sallah a cikin maye. Wannan hadisin na farko ya karyata wannan ayar, amma tambayar da gare mu gare ku shine ina ayar da ya fassara, tunda kun ce yana fassara aya ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ku gaya mana amfanin da wannan labarin zai yi a musulunci.
Haka yake.
Me ya amfani shi? Kowane abu in dai abu addini ne, za a gaya ma ga amfanin shi, ga abin da yake karantarwa, ga darasin da ke ciki.
Bai
To wani darasi ne cikin ka ce man sahabbai sun sha giya? Hmm? Yanzu inda babu wannan an cire shi, da alawa zai gan shi? Shikenan, ba za a ƙara ganin shi ba.
Babu. Ƙwarai ko.
Ina tabbatar muku in muka taru muka cire waɗannan hadisan, zuwa shekara 100 da za ta zo nan gaba, zai zama duk wani da za a haifa dama bai tadda wannan hadisin ciki ba, balle ya kalubalanci kowa. Shekara 100n da ta wuce da an samu waɗanda suka yi wannan aikin, zai zama babu wannan hadisan ma balle ya magana su.
Gaskiya ne.
Tunda ba Qur'ani ba ne. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Mu aje wannan.
No.
Mu tafi zancen wato sai da fom na makarantar Masussuka International Schools. Yau ranar 13 ga watan 7 shekara 2026 an buɗe sai da fom na wannan makaranta, lokaci yayi. Kuma duk wanda yake so ya tuntuɓa sai ya tuntuɓi lambar Dr. Mustapha Dutsen ma, wanda shine shugaban makarantar sakandare ta Masussuka International Schools, kan nambar wayarsa 080 30 74 43 70, ko da Hausa 080307443 0, a'a, bakwai sifili shine ƙarshe, 70 shine ƙarshe.
Bakwai sifili.
Saboda haka sai ka tuntuɓe shi dangane da abin da ya shafi makarantar sakandare ta Masussuka International Schools. Duk wani abu da kake so ka sani, za ka samu sani ta hannun shi. Mu aje wannan.
No.
Na farko, zan ba da notice ga masu ƙaryar sunan nan, masu tahiya coci da sunan da'awa, suna zuwa suna ɗaukar Bible suna karantawa cikin coci, wanda suke tsokano mana nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba a taka ma wannan abin burki ba. To ina so in sanar da su cewa ina sanar da ciwaciwar da suke yi a wannan ɓangaren, su yi hattara, kowa ya ƙoƙari ya kama sana'a kan in waiwayo wannan maganar.
Gaskiya ne.
Domin kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu duka, an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa.
Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce, ba inda aka yi wannan abu, duk shiri ne.
Gaskiya ne.
To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai ƙirƙiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon ɗan sanda ne ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin ɗan sanda ka. A kai tsohon ɗan rawa ne ka koma wannan abun, koma harkar rawarka. Ina tabbatar maka ranar duk da na dawo kan wannan abun, zama ɗaya zan yi in rusa shi.
Gaskiya ne.
Don ƙarya ce, ba wani abu ba ne, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na ka yi wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media ba ne? Ka zanna mana ka yi, sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe ƙafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga sanan suna ta musuluntar da Kiristoci. Ƙarya kuke yi, mun san shiri ne, nema abinci ne.
Gaskiya ne.
In kuka sake nema wannan abun zama ɗaya, duk wanda ya san yana da sana'a ya koma ga sana'a shi. Wa'azi yanzu in ka zanna kai duk duniya ana sauraro.
Ƙwarai kuwa.
Kirista ya ji, Musulmi ya ji, pagan ya ji, kowa ya ji.
Kuma aikin ka bai hana wa'azin.
Bai hanawa. In kana wannan aikin na farko, shin ba so kake kai yada addinin Musulunci ba? Wa ya ce idan za ka yi sai ka zama nauyi ga mutane, kuma sai ka riƙa ƙarya kana cewa ga wata bai ko ka gansu tsaye fa shi da wata ana hira ana cewa musulunta ta yi, ƙarya ne, bakin su ɗaya.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne. Billahi lazi in kuka saki na wai duk wanda ya san yana wannan iya shegin, wallahi tallahi ya kama sana'a, ya kama sana'a. Wa'azi fi sabilillahi ake yin shi. Ba sai ka zo kana ta ƙarairayi ana maka bidiyo kana cewa wallahi ga halin da ake ciki, motar mu ma ta lalace yanzu, mashin din mu ya lalace, a samu wani bawan Allah mai kishin Musulunci ya zai mana motar da gai. Ƙarya ne, ƙarya ne, billahi lazi ƙarya ne, alarma, ƙarya ce.
Koma sana'a.
Eh, ƙarya ne. Kowa duk wanda ya san yana da wata sana'a, in sana'a ka rawa ce da, to kan ma ka mance rawa, yi ƙoƙari ka koma.
Ƙwarai kuwa.
In da kai kuma aikin ɗan sanda kake, yi ƙoƙari koma harkar ka ta aikin ɗan sanda, ka koma ka nemi sana'a yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk radda na waiwai wannan abu, zama ɗaya zan mai in rusa shi kaf, saboda ƙarya ce, shiri ne.
Gaskiya ne.
Shiri ne, ƙarya ce kawai. Mu aje wannan, alaramma.
Na'am.
Mu gangara wurin masu kiran waya.
To.
Mu gangara wurin masu kiran waya. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da shigowa. Da wa muke magana, daga ina? Alarma, bismillah.
To, malamin mu na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce sunana Malam Tukur Mu'azu.
Na'am.
Mutumin Gamda ne.
Na'am.
Gamda ina jin karamar hukumar Kankiya ne ko abin nan.
Na'am.
A nan da jihar Katsina ne.
Na'am, to me ke cewa?
Yau ya ce, "Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Da fatan al'ummarka suna cikin ƙoshin lafiya."
Na'am.
Ya turo saƙon gaisuwa ne.
To alhamdulillah. Muna godiya, kuma yadda ka roƙa mana abun alkhairi, muna fata duk alkhairin da zai same mu ya same mu tare da kai. Allah ya sassaka ma da alkhairi. Muna gaida mutanen Kankiya da kewaye. To bismillah.
Yawwa. Sai malami na gaba. Barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Sunana Bishir Salisu.
Na'am.
Mutumin Ɗan Hatsi.
Na'am.
To ina jin ko ƙaramar hukumar Yankwashi ne.
Na'am.
Jigawa kenan.
Jigawa ko? To na'am.
Ya ce, "Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Da kai da sauran al'umma ka baki ɗaya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya."
Na'am.
Ya yi ƙoƙari ya kira ka domin ya miƙo gaisuwa.
Na'am.
Ya kiran shi bai shigo ba, ya daɗe yana yi.
Ya daɗe yana yi shi ne sai text.
To sai ya biyo ta wannan hanyar ba.
To alhamdulillah, yanzu ma ai saƙonka ya shiga. Dama yadda tsarin yake shine, ita nambar da ake kira tana da tsari ne guda biyu. Idan kira za ka yi kai tsaye, to ta WhatsApp za ka kira, kuma sai ƙarfe 9:30 na dare a cikin ranaku huɗu: Lahadi, Litinin, Talata, Laraba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10, a wannan tsakanin minti 30 a nan zaka ci gaba da kira, amma ta WhatsApp in kana so kiran ka ya shigo kenan. Idan kuma saƙo ne zaka turo, to shi kuma kar ka tura shi ta WhatsApp, sai dai ta text message. Shine alarma ke karantawa. Alarma yana karanta saƙon wannan namba wadda za mu sake maimaita ta yanzu. Yana karanta saƙonta ne ta hanyar text. Amma in ka turo saƙo ta WhatsApp a wannan nambar da za mu karanta maka, to shi ba a samu.
080 64 9999 guda shida.
Yawwa, daga 080 sai 64 sai ka sa 99 guda shida. To ita ce wadda ake kira ta WhatsApp daga 9 zuwa 9:30 na dare. Daga 9:30 dai zuwa 10 na dare, 9:30 zuwa 10 a cikin ranakun nan huɗu: Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, ko kuma a turo text.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Wannan shine. Alam, barka da shigowa. Barka da zuwa. Ta alarama.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce ina miƙo saƙon gaisuwa gare ka da sauran al'ummarka baki ɗaya.
Alhamdulillah, na'am.
Kuma muna jin daɗin tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Na'am.
Ya ce saƙo daga Mahadi.
Na'am.
Mutumin Bakiyawa ne.
Na'am.
Eh.
Yau duka mutanen Katsina ne.
Eh, Ɓatagarawa local government.
Bakiyawa, Ɓatagarawa local government kenan.
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, saƙonka ya yi shi malam na Mahadi.
Mahadi.
Muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi. Dukkan abin da kai mana fata na alkhairi, mu ma muna yi maka. Shukran jazilan.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Abdullahi Audu A.
Na'am.
Mutumin Borno ne a cikin garin Maiduguri.
Na'am.
Ya ce tambaya ta guda ɗaya ce. Ya ce mutumin da ya saki matarsa kuma matar sai ta je wani wuri ta yi aure. To da ta dawo kuma da can maɗin kuma sai aka rabu.
Na'am.
To da suka rabu shine sai ya dawo kuma ya neme ta kuma aure ya sake kulluwa.
Na'am.
Ya ce to wancan sakin yana daga cikin sakin da za a lissafa ya zama uku.
Eh, at-talaqu marratani ne. In dai mutum ya saki mace kuma ya yi mata saki uku, to hatta tankiha zawjan ghayrahu.
Gaskiya ne.
Sai ta auri wani wanda ba shi ba. Kuma akwai magana da ake faɗi, yana da kyau a lura da ita sosai. Da aka ce at-talaqu marratani, saki guda biyu ne.
Gaskiya ne.
To na cikon ukun sai ka ci gaba da karanta aya can gaba. In ka je gaban zalimuna sai a ce fa in tsallaqaha.
Kwarai kuwa.
In ya sake ta, saki nawa kenan?
Uku.
Saki uku. Ga biyu a tara da ɗaya.
Uku.
To fala ta hillu lahu min ba'du. Ba ta halatta gare shi bayan wannan sakin hatta tankiha zaujan ghairahu, sai ta auri wani miji wanda ba shi ba.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. To mai tambaya na gaba me yake
Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Ya ce saƙo ne daga mutanen Masussuka.
Na'am.
Ningi local government kenan.
Bauchi State ba?
Bauchi State.
Na'am.
Wannan babban gari ne, garin malam.
Eh, haka yake, me suke cewa?
Ya ce muna shan karatu.
Haka.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Yawwa, sako daga Tasiu Ibrahim.
Tasu Ibrahim Masussuka.
Masussuka.
Eh, Tasu Ibrahim Masussuka. Ko?
Kwarai kuwa.
To Tasu Ibrahim Masussuka, mun ji saƙonka. Mu ma kuma muna gaida kai. Muna gaida dukkan mutanen Masussuka.
Gaskiya ne.
Eh, ba wani da wani ba, saboda ba za mu iya lissafawa ba. Tunda gida ne, sai dai mu kamme gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Mu kuma camme su gabaki ɗaya, mu ce muna gaida Masussuka. Muna gaida al'umman Masussuka Da baki ɗayansu.
Kwarai kuwa. Baki ɗaya.
Muna kuma yi masu fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Ka in lissafo 'yan gidan ma ce to wato ashe abin zaɓe ne.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka muna gaida kowa Masussuka, kowa da kowa.
Alhamdulillah.
Eh,
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Ya ce wannan gaisuwar haɗin gwiwa ne.
Na'am.
Daga na farko daga M Buhari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai kuma Bawa.
Na'am.
Duka masu turo saƙon gaisuwan ne.
Na'am.
Sai Malam Lurwano.
Na'am.
Wannan M ɗin tana nufin malam ne.
Na'am.
Malam Lurwano Kusada.
Na'am.
Babban asibitin Saminaka kuma.
Na'am.
Sai Malam Zubairu Damau.
Na'am.
Sai Malam Yakuba Musa, shi ma Damau.
Damau, eh, haka.
Sai Oga Habu, shi ma wannan shi mutumin Kayar da ne.
Na'am.
Sai Alhaji Musa Mai Turare.
Na'am.
Shi kuma unguwar Bawa.
Na'am.
Sai Malam Abbas Hayin Gada Saminaka.
Na'am.
Sai Malam Murtala 'Yan Katako.
Shi ma
shi ma Saminaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka riƙe waya, za mu dawo kanka.
Yawwa, ya ce da sauran 'yan uwa duka baki ɗaya muna miƙo maka saƙon gaisuwa da fatan alkhairi.
To alhamdulillah, wannan gaisuwa ta haɗin gwiwa ta shigo kuma muna godiya, muna muku fatan alkhairi mutanen da Maula Saminaka da Kayarda.
Gaskiya ne. Kwarai kuwa.
Dukka mun ji kuma mu ma mun yadda kuma muna godiya.
Alhamdulillah.
Eh, kuma muna fata mu samu namu.
Ya gaskiya ne.
Tunda dai samu naka ne.
Kwarai kuwa.
Da Kayarda.
Da Kayarda kuma.
Eh, ƙwarai da gaske. Da kuma unguwan Bawa duka na ji.
Da unguwan Bawa, ƙwarai kuwa.
Eh, to alhamdulillah. To dan wa, barka da zuwa.
Yawwa, akarmaka Allah, na wuni.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Idris Ibrahim Dozare daga Potiskum, jihar Yoban, Najeriya.
Gaskiya ne, to ya Potiskum?
Ah, Potiskum alhamdulillah arama.
To masha Allah.
Mutanen nan kara ɗaga musu kafafa.
A ba daga kafa insha Allah, sai sun yi ritaya.
Yawwa, yawwa, mai hankali ka gane kukan kurciya.
Wannan haka yake. Jiya ka samu kira ma ko?
Angule. Eh, ai ni so nake in karɓa kan mu mata hannun Inusa San Petrol ai.
Malam Yunusa San Petro, to ka dage, amma lallai kam ko ci zomo ya ci gudu, kan ka tadda San Petro ka wuce shi kana da aiki. Amma dagewa dagewa za ka dage ka ƙara dagewa.
Alhamdulillah, A'a, na dage sosai, ai ni ina kusan kullum sai na samu ba.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Eh, angulu ta koma gidanta na tsamiya fa.
Gaskiya ne, haka yake.
Yawwa, wannan tsallake-tsallaken ruwan duk ba zai kai su ba.
Haka yake. Ba zai yi ba, kowa ya kama sana'a ta kirki wadda yake kai. Wa'azi shi kuma aikin ka bai hana ka wa'azi.
Kwarai kuwa.
Duk ba gashi muna harkokin sana'a amma ba kuma muna wa'azi. Barka da shigowa.
To, malami na gaba, malam.
Na'am.
Eh, malami ne ko malama?
Na'am.
Ta ce salam.
Na'am.
Peace Ambassador, barka dai.
Na'am.
Ta ce sunana Zainab Umar daga garin Gombe.
Na'am. Na'am.
Ta ce malam, ina da tambaya.
Na'am.
Ta ce ni ce na ajiye kuɗi sai na zo ban gansu ba.
Na'am.
Sai na yi rantsuwa a kan an ɗaukan man. Sai mai gidana ya ce na bar rantsuwa. Ya ce mata ta bar rantsuwa ko dai mantuwa ta yi a inda ta aje.
Na'am.
Saboda haka ta tsaya ta bincika kana. Daga ƙarshe sai ta tuno ita ce ta yi wannan ta kashe kuɗin nan.
Na gane.
Eh, ta kashe su, ashe ma ba ajiye su ta yi ba.
Na'am.
Eh, to shine ya ce to yanzu azumi 3 ya hauki.
To yadda abin yake shine, farko dai kafin mu shiga amsa sai mu ja hankali a daina yawan rantsuwa ga abu.
Gaskiya ne.
Eh, a daina yawan rantsuwa ga abu. Duk abin da ya zamto kana so ka yi shi ko kakka yi shi, to kakka riƙa saurin rantsuwa, yanzu ka fara ta hau mutum.
Kwarai ko.
Wato yadda ka fara take shine, mutum ya ce zai yi abu sai kuma ya rantse akan zai yi wannan abu, sai kuma ya fahimci wannan abun rishin yin shi shi ya fi dacewa, to sai ya kafara, sai ya ƙyale abu.
Gaskiya ne.
Ko ya rantse ya ce ba zai abu ba, da ya rantse ya ce ba zai yi wannan abun ba, daga baya sai ta bayyana cewa wannan abun yin shi shine mafi alkhairi, to shi ma sai ya kafara, sai ya wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma abin da ya shafi mantuwa, sai kai rantsuwa kan wani abu da iya sanin ka haka ne, wannan shi babu kafara akan shi. Ɗaya daga cikin rantsuwar da babu kafara. Sai ɗaya mafi muni ita kuma, wadda ita ma ba kafara a kanta, ka yi ƙarya, ka san ƙarya ne kuma ka rantse kan ƙarye, shi ma babu kafara. Zunubi ne wannan, sai dai tuba. Abu ne da Allah zai hushi da kai, sai dai ka tuba kawai.
Gaskiya ne.
Amma ita muninta ya fi ƙarfin kafara.
Kuma Shi ya fi yawa.
Dama ka san ƙarya kake. Yawwa, kuma sai kai Rantse kan ƙaryar da ka san ƙarya kai, to shi sunan shi rantsuwa kan ƙarya. Bai daga cikin abin da za ka yi kafara shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ta uku da ita ma babu kafara a cikinta, shine la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Wallahi zan yi kaza, wani abu ne baka yi dan ka cutar da kowa ba, ba kana so ka yarda da wani dan ka kware shi ba, a'a, abu ne kawai da fatan baki ta saba, wallahi zan je in yi kaza, sai aka samu wani kuskure a cikin wannan abu, shikenan wannan babu kafara a ciki.
Gaskiya ne.
Fa kafaratuhu id'amu asharati masakina.
Id'amu
Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum. Barka, an wuni lafiya.
Lafiya kalau, ina ga kai ne kolan mu na ƙarshe.
Lafiya ne, an wuni lafiya gida ka. Da an fara arziki duk wani.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina kuma?
Ana magana da dukkan Abubakar, mutumin Kano.
Na'am.
Habibu Abubakar.
Habibu Abubakar.
Eh, mutumin Kano, mazaunin Kafancan ba.
Na gane, mutumin Kano mazaunin Kafancan.
Wanda haka yake.
To ya Kafancan, ya Kano?
Ya kuma sami malam Idris. Allah malam jin lafiya kalau.
To alhamdulillah, lokaci gashi yayi mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.